Ce dai ba 13 da 16 ba ne. Kawai ki ci a shafin BBC.
Sashen Hausa na BBC ke magana. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Prime Minister Poland ya yi gargaɗin cewa nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka za ta yi tasiri sosai ga tsaron Turai. Birtaniya ta kakaba takunkumi kan wasu ƙungiyoyin mayaka da ke samun taimakon Rasha. A Najeriya, yayin da Gwamna Abba Kabir na jihar Kano ya musanta samun baraka tsakaninsa da jagoran jam'iyyar NNPP Kwankwaso, tuni masana harkokin siyasa suka soma tsokaci. Har wa yau a Najeriya, al'ummar ƙasar ne ke ci gaba da kokawa bayan sanarwar ƙarin farashin mitar wuta da hukumomi suka yi karo na biyu cikin wata 4. Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ake ƙoƙarin daƙile matsalar ta'amali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. Amma farko sai Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Prime Minister Poland ya gargaɗi cewa nasarar Donald Trump na tattare da mummunan haɗari, kuma hakan zai kasance barazana ga tsaron Turai. Donald Tusk na wannan maganar ne a lokacin taron shugabannin Turai a Budapest, inda batun nasarar Trump ta kasance jigon taron. A lokacin nasa martanin kan sakamakon zaɓen Amurka, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce lokaci ya da ya kamata Turai su rubuta nasu tarihin. Shugaban Majalisar Turai Charles Michel kenan ke nuna lokaci fa yayi da ya kamata ƙasashen Turai su nema kansu mafita ta hanyar riƙe akalar makomarsu. Akwai dai matuƙar damuwa cewa Mr. Trump zai rage goyon bayan da Ukraine ke samu daga Amurka. Abin da ya sa shugabannin Turai ke ta gargaɗin cewa bai kamata a bar Rasha ta yi nasara akan gwamnatin Ukraine ba. Shugaban kwamitin harkokin tsaro a Rasha Sergei Shoigu ya ce ƙasashen yamma na cikin wani yanayi na zaɓi tsakanin shiga tattaunawa da Moscow kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ko kuma su ci gaba da ba da tallafin da ya ce na raguza al'ummar ƙasar. Mr. Shoigu, wanda shine ministan tsaron shugaba Putin, na waɗannan bayanai ne a taron manyan jami'an tsaron tsofaffin ƙasashen Soviet. Yayin da Rasha ke ci gaba da danna kai a yankuna da dama na gabashin Ukraine a watannin baya-bayan nan. Mr. Shoigu ya ce a bayyane yake karar cewa Rasha na samun nasara a wannan yaƙi. Kalamansa na zuwa ne bayan wata sanarwar ma'aikatan tsaron Rasha da ke cewa ta yi nasarar ƙwace wani gari da ke yankin Donetsk. Birtaniya ta kakaba takunkumi kan wasu ƙungiyoyin mayaka uku da ke samun taimako daga Rasha masu gudanar da ayyuka a ƙasashen Afirka da kuma wasu kamfanoni da ta ce na taimakawa sojojin Rasha. Rundunar tsaron Rasha da ake kira African Corps, wanda ta maye gurbin ɓangaren soji na Wagner, ofishin da ke sa ido kan harkokin ƙetare na Birtaniya ya ce sun kasance barazana ga tsaron ƙasashen Afirka da dama. Wata sanarwa da suka fitar na cewa rundunar tsaron da wasu na sa kai guda biyu na aikata laifukan keta haƙƙi da cin zarafi. Sannan Rasha na amfani da wannan dama wajen ƙarfafa kanta da tasiri a yankunan Afirka. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a birnin Maputo na Mozambique na ta harba hayaki mai sa hawaye a ƙoƙarin hana zanga-zangar adawa kan sakamakon zaɓen watan da ya gabata da ake rigima a kai. Wakilin BBC ya ce masu sa ido a kan zaɓen daga ƙetare sun ba da rahotannin tafka kurakurai a lokacin ƙidaya ƙuri'un zaɓen. Ƙasar da ke kudancin Afirka ta shafe makonni cikin rashin kwanciyar hankali bayan sanar da jam'iyyar Frelimo da ta shafe sama da shekaru 50 tana mulki a matsayin wacce ta yi nasara. Masu zanga-zanga 18 da ɗan sanda guda aka kashe a sassan Mozambique. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam a Ethiopia ta ce tana bincike kan kisan mutane 48 a yankin Oromia, kuma ta ɗaura alhakin harin kan mayaƙan 'yan tawaye. A makon da ya gabata aka kai hari a yankin Shewa da ke arewacin ƙasar, kuma aka zargi ƙungiyar da ke fafutukar a ware. Shekaru 5 kenan yanzu da ƙungiyar ke yaƙi da gwamnati. Shugaban hukumar kare haƙƙi ya ce yanayin da ake ciki a Oromia akwai haɗari, tare da shaida yadda ake garkuwa da mutane a lokacin rikici. Ko a yankin Amhara, gwamnatin Ethiopia na yaƙi da masu da wasu 'yan bindigan. To.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Umaima Sani Abdulmumin. To kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, Prime Minister Poland ya yi gargaɗi cewa nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka za ta yi tasiri sosai ga tsaron ƙasashen Turai. Donald Tusk na magana ne yayin da shugabannin Turai suka haɗu domin halartar wani taro a Budapest, inda batun nasarar Donald Trump zai zama cikin manyan batutuwa da za su tattaunawa a kai. A martaninsa ga sakamakon zaɓen Amurka, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce lokaci yayi da ya kamata Turai ta karɓi ragamar al'amuranta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Na nuna alamar tana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da Amurka, kuma Firaministan
Sai kin fito.
Thank you.
ƙasar Donald Tusk ya jaddada cewa a baya sun samu alaƙa mai kyau da Donald Trump. To sai dai kuma Donald Tusk ya bayyana shugaban Amurka mai jiran gado a matsayin aboki mai buƙatu wanda ke amfani da rashin tabbas ɗin shi kan abokai da kuma makiya. Mr. Tusk ya ce ba lallai ba ne tun yanzu a san abin da zai faru, musamman a game da harkokin tsaro. A ɓangare guda kuma, babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce yana fata za su iya aiki tare da Mr. Trump. Mr. Mark ya faɗi hakan ne ga manema labarai a Brussels gabanin taron ƙungiyar tarayyar Turai.
The people of the United States have now elected him.
A yanzu Amurkawa sun zaɓe shi, shi ne shugaban ƙasar da na yi aiki da shi sosai har tsawon shekara 4.
He's the president. I worked very well with him for 4 years. He speaks clear about what he wants.
Yana bayyanawa ƙarara a kan duk abin da yake so.
He understands that you have
Ya fahimci cewa sai kun yi fama da juna sannan za ku fahimci juna kuma ku yi aiki tare, kuma ina ganin za mu iya yin hakan.
deal with each other come to joint positions, and I think we can do that.
Mark Rutte ya kuma jaddada muhimmancin yin aiki tare da Amurka.
China, North Korea, Russia, and of course Iran. And this is more and more a threat, not only to the European part of NATO, but also to the United States, because Russia is delivering the latest technology into North Korea in return for North Korean help with the war against Ukraine.
China da Koriya ta Arewa da Rasha da kuma Iran na barazana sosai ba kawai ga Turai da ƙungiyar NATO ba, har ma ga Amurka, saboda Rasha za ta aike da sabbin fasahohin zamani zuwa Koriya ta Arewa domin ta samu taimakonta a kan yaƙin da take yi da Ukraine, kuma hakan barazana ce ga ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma Amurka.
And it is a threat not only to the European part of NATO, but also to the US mainland.
Tarihi ya nuna Poland na tsoron Rasha, kuma ba abin mamaki ba ne ganin shugabanninsu na shiga damuwa da zuwan Donald Trump, wanda a baya ya kira Vladimir Putin mai basira bayan ya mamaye.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma bari mu je Najeriya kan dai batun na siyasa. Inda a karon farko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jaddada biyayyarsa ga jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan na zuwa ne bayan da wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta Kano suka balle daga tafiyar ta Kwankwasiyya kuma suke buƙatar Gwamna Abba Kabir ya yi wa mai gidansa Kwankwaso bori. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Kalamai na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dai alamu na nuna cewa babu sauran ƙurar rikici tsakaninsa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zahiri. A zantawarsa da manema labarai, gwamnan ya ce ba zai iya yi wa mutumin da ya taimaka masa ya zama gwamna butulci ba. Ko me hakan yake nufi? Malam Kabiru Sufi masanin harkokin siyasa ne a Najeriya.
Kalaman na gwamna suna nuni da cewa babu maganar wani batun rikici, kuma wannan kiraye-kiraye da ake yi na batun cewa ya yi watsi da dukkanin wani tasiri da ake da shi a kansa ko kuma ake ganin ake da shi a kansa ya nuna cewa bai ansa wannan kiran ba. Kuma babu niyyar zai amsa wannan kiran. Hasali ma ya yi watsi da kiran da kuma kalaman da ake amfani da su wajen kiran da yake nuna cewa kamar akwai nuna watakila gajiyawa, tunda an ce tsaya da ƙafarka, watakila an nuna cewa ba da ƙafar tashi yake tsaye ba, wanda kuma kalamai ne na a nuna gajiyawa, kuma ya ce bai ji daɗin su ba kuma baya son a sake mayin maganar. A wannan ina ganin yana nuni da cewa dukkanin masu hasashen cewa akwai wata matsala ko kuma matsalar za ta sa a samu bijirewa daga ɓangarensa, to ba za a samu ba. Kuma kiran ma kansa watakila an yi shi ta nau'in da ya nuna cewa yana da rauni, kuma hakan bai masa daɗi ba. Kuma duba da jero shekarun da aka ɗauka tare da yayi, ya nuna cewa babu wani abu da ka iya tasowa da zai sa a samu bijirewa daga ɓangarensa.
Tun lokacin da zargin rikici tsakanin Kwankwaso da Abba ya fara tasowa dai, ɓangaren gwamnati suka sanar da cewa babu wata matsala tsakanin jagoran NNPP da gwamnan. Amma duk da haka wasu 'yan jam'iyyar suka ci gaba da nuna cewa lallai akwai matsala, har ma suke ta kiraye-kirayen gwamnan ya balle daga jikin jagoran.
Ina makomar 'yan gaza gani masu son shiga tsakanin shugabannin?
To, makomar waɗannan masu kira da cewa ya tsaya da kafarsa ɗin ko kuma ya barranta da mai gidan nasa shine cewa yanzu dai shi ya yi watsi da wannan kiran nasu, kuma sai su koma su sake dubawa su ga menene ya kamata su yi. Za su fitar da wani sabon tsari ne wanda yake ba na jagora ba kuma ba mai gwamnati mai madafin iko ba, ko kuma za su yi wani tunanin ko barin jam'iyyar ko kuma komawa ga ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, ko na shi jagora ɗin ko kuma komawa ɓangaren gwamna ɗin domin samawa kansu wata mafitar, amma ba ta tunanin cewa a barranta da shi jagoran jam'iyyar ba, ko kuma za su ci gaba da jan layi ne ya kasance an samu da wani ɓangare na uku ɗin. Zaɓin da ya rage a gare su kusan waɗannan guda ukun ne, sai kuma na hudun watakila wata dabarar ta ƙarƙashin ƙasa da za su iya tunanin fito da ita kuma a halin yanzu.
Mai yiwuwa dai kalaman na gwamnan Kano da yi su cikin fushi za su iya yayyafa wa kurar da ake zargin ta turnike a jam'iyyar NNPP ruwa, kuma bisa dukkan alamu hakan ya nuna cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da biyayya ga jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ba a tunanin nan kusa zai iya yi masa bara'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya. Kamfanonin rarraba lantarki a ƙasar sun sanar da ƙarin farashin mitar wuta ga jama'a da ke amfani da ita. Wannan ne karo na biyu cikin wata 4 da aka yi irin wannan ƙarin. Masu amfani da wutar sun koka, inda suka kira lamarin a matsayin rashin tausayi, musamman a irin wannan lokaci da jama'a ke cikin halin matsin rayuwa. Kamar yadda kamfanonin rarraba lantarkin suka wallafa a shafukansu na X, sabon farashin ya soma aiki nan take tun daga Talata 5 ga wannan wata na Nuwamba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sabon ƙarin farashin mitocin lantarki dai ya zo wa 'yan Najeriya masu amfani da wutar a cikin yanayin gaba kura baya sayaki, kasancewar duk wata hanyar samar da makamashi ta zama mai tsada a ƙasar. Kamfanin da ke dillancin wutar sun bayar da sanarwar ƙarin ne bisa da wasu tsare-tsaren da ba su bayyana a sarari ba. Hakan ya sa jama'a nuna damuwa da dimbin ƙorafi game da matakin. Malam Abdullahi Na'ibi daga Gusau a jihar Zamfara ya shaida min irin yadda hakan ta shafe shi.
Al'amura ne kawai an kasa gaba na tatsa al'umma ta inda duk an ka ga dama, ga tsadar abinci, ga tsadar man fetur, ga tsadar kuma wutar lantarki. Yanzu ma haka unguwanninmu mutane sun koma kowa sai dai ya sai sola ya haɗa don ya ji sauƙin rayuwa. Da litan mai ₦200, 300, yanzu ta kai ₦1,180, gaya babu ƙarin albashi ga ma'aikata.
Haka ma ƙarin farashin mitocin na neman taka wasu magidanta birki da suke shirye-shiryen sayan mitocin a bisa dalilin da suke cewa na neman durƙusar da kowace irin walwalar talaka, a cewar Hassan Muhammad daga jihar Sokoto.
To gaskiya dai mu ba mu cewa komai sai dai Allah dai ya kyauta. Saboda kwanakin baya fa muka biya mita, aka ce mana three phase za mu biya akan 154,000. So kuma yanzu bayan wancan ƙarin da an kai, kuma yanzu a sake yin wani ƙari. In ba haka nan ba za a riƙa kawo maka bil ba gaira ba dalili. Za mu yi ƙorafi, in ƙorafin ya ji to, in bai ji ba to sai mu zuba mu Allah komai. Ko sai ƙarin kuɗin mai aka yi ba tare da kuma an ƙara albashi ba, malai magidanci ina zai sa kai ne? Yanzu kaga ta yaya za ka ka sai mai ka ce za ka sa ma janareta mai?
To amma kuma na ji ta ɓangaren kamfanonin da ke rarraba wutar lantarkin zuwa wasu sassan Najeriya, inda jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin KEDCO a jihar Kaduna, Idris Muhammad, ya min ƙarin bayani.
To abin da ke nan shine a duk wata su kamfanonin da ainihin hukumar da ke kula da harkar lantarki ta ƙasa ta ba dama su dinga sayarwa da sa mitoci, duk wata za su gabatar da sabon farashi na da za su dinga sayar da mitoci.
To kamar menene ya kawo haka?
Haka shi harkan gudanar da lantarki a Najeriya kamar wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar gasa ne tsakanin su. Ni kaza zan dinga sayarwa, ni kaza zan dinga sayarwa.
E, yanzu wannan tsarin da aka fito da shi, a maimakon 'yan ƙasa su yaba sai ƙorafi suke yi da cewa kuɗin ma ya fi ƙarfinsu, ga kuma halin matsin rayuwa da ake fuskanta.
Kowa na da
Menene muhimmancin sama?
A'a, ka san abu ne na kasuwa. Misali yanzu, ai kamar ka ce nawa ne farashin masara yanzu.
Nawa yake jiya. In yanayi ya canza, farashin zai canza.
Kamfanonin dillancin wutar lantarkin dai sun saka mabambantan farashin mitar ga masu amfani da ita, inda a jihar Lagos farashin duk mita mai falle ɗaya ya kama naira 161,000, sai Kano inda farashin ya kama naira 127,000 zuwa 129,000, mai falle biyu kuma ta kama 223,000 da sauransu. Hakan dai na faruwa a ƙasar da kusan kowa ke fama da tsadar makamashi, kama daga karanci da tsadar man fetur da iskar gas zuwa ga hasken lantarkin kansa. Tun da a tsakiyar watan Fabrairun wannan shekara ne ministan lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu ya sanar da cewa ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi akan wutar lantarki ba. Dama dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan dokar bunƙasa ayyukan lantarki wadda ta sa halewa 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane damar sanya hannun jari a harkar samar da lantarkin, abin da kuma ake ganin ya taka rawa wajen ci gaba da ƙaruwar farashinsa a Najeriya.
Ra'ayi trailer ko? Ra'ayi.
Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun sabon ƙudurin haraji na gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da tayar da ƙura, inda jihohin yankin arewacin ƙasar suka bayyana adawa da ƙudurin.
Ko ana biyan haraji, idan ya kasance wato kamar kamfanonin sadarwa wanda ba nan ba mu muke amfani da waya, to harajin sai dai a ba da su inda ka harkwata yake. To kaga an daɗa talautar da mu. Jihohin arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba. To wanzu kaga an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan.
'Yan majalisar dokokin Najeriya ma daga yankin arewa sun ce za su tabbatar da ƙudurin na haraji da ke gabansu bai yi nasara ba.
Wannan abu da gwamnati ta kawo mu a wajenmu zai ƙara saka wannan yanki namu na arewa gabaki ɗaya cikin bala'i, cikin masifa, cikin talauci, cikin tashin hankali. Kuma a matsayinmu na wakilan jama'a gabaki ɗaya ba za mu yarda gaskiya da wannan kuduri.
Shin me sabon ƙudurin haraji ya ƙunsa? Sannan me yasa jihohin arewa ke adawa da shi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga shirin na Ra'ayi Riga da za a gabatar da maraicen gobe Juma'a, kuna iya aiko da sakonninku ta shafukanmu na sada zumunta. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin za mu je Kamaru, inda ake ta fafutukar zakulo mutane da zabtarewar ƙasa ta binne a yammacin ƙasar. To sojoji da 'yan sanda na shawagi a titunan Maputo, babban birnin Mozambique, inda 'yan hamayya ke gudanar da zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen watan Oktoba da ya janyo cece-kuce. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce akalla mutum 18 aka kashe tun soma hatsaniyar da aka shafe makonni ana yi bayan zaɓen da jam'iyyar Frelimo da ta shafe kusan shekaru 50 tana mulki a ƙasar ta yi nasara. Ga fasarar rahoton Will Ross.
'Yan sanda sun riƙa harba hayaki mai sa hawaye yayin da ake ci gaba da samun barkewar tarzoma a Maputo, babban birnin ƙasar. Al'umma na ta tururuwa domin gudanar da zanga-zanga kan ƙin amincewa da nasarar Daniel Chapo a zaɓen da aka yi a watan da ya gabata. Jagoran 'yan adawa na ƙasar Venancio Mondlane dai ya fice daga ƙasar, inda ya ce halartar zanga-zangar na da haɗari a gare shi. Ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa ana cikin wani yanayi na juyin juya hali, kuma ƙasar na gab da samun sauyin siyasa da ba a taɓa gani ba a tarihi. Sai dai za a iya samun ƙaruwar mutanen da za su mutu idan 'yan sanda suka ci gaba da amfani da ƙarfi wajen murƙushe.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da fassarar rahoton Will Ross. To idan muka je Kamaru, ma'aikatan agaji da injiniyoyi haɗi da wasu ɗaiɗaikun jama'a na ci gaba da ƙoƙarin zakulo mutane da wasu tarin ababen hawa da zabtarewar ƙasa ta binne a yammacin ƙasar. A yanzu haka dai an samu ciro gawawwaki huɗu daga buraguzai. Matakin farko da hukumomi suka ɗauka shine na dakatar da zirga-zirgar ababen hawa ta wannan hanyar. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Jin sakamakon aikin tono ƙasa da hukumomi suka ba da umarnin yi ta yammacin ƙasa a Foreke, inda a jere tsakanin sa'o'i 4 aka samu zabtarewar ƙasa sau biyu a wuri guda kuma.
Bayan kafcewar farko wadda ta rufe hanyar shigewar motoci da wasu ababen hawa, an yi gaggawar aika ma'aikata domin kawar da damarin ƙasar da ta katse zirga-zirgar jama'a da ababen hawa. A lokacin da tarin motoci, babura da wasu ɗaiɗaikun jama'a hagu da dama suke jira sarari ya samu, sa'an nan su ci gaba da tafiya, zabtarewar ƙasa ta biyu ta auku, wadda a wannan lokacin ta binne motocin safa da wasu da suke aikin kawar da ƙasa, haɗi da wasu jama'a da ke kan babura da 'yan kallo a gefen hanya. Wasu rahotanni sun ce ma kafcewar ta biyu ta haɗa da wasu manoma da suke cikin gonakansu. A faɗin masana, duk waɗannan haɗarurrukan za a iya kauce aukuwarsu da an gina wani makari a gefen tudun ƙasar da yake da gangare. Didier Yunkuwa, wani masanin halayyar muhalli, cewa yake yi.
Le Cameroun d'aujourd'hui, après 60 ans d'indépendance, ne devrait plus avoir ce genre d'infrastructures routières sur des zones à risque.
Ya ce sama da shekaru 60 bayan ɗaukan 'yancin kan Kamaru, bai kamata a ce a yau akwai irin waɗannan hanyoyi a cikin ƙasa ba.
On devrait faire comme d'autres pays, on devrait avoir des viaducs, des tunnels. Parce que si on a déployé 200 millions, 300 millions, stade, des viaducs,
Ya kamata a kwaikwayi wasu ƙasashe a gina dogayen gadoji da ababen hawa da za su dinga shigewa a kai, har ma da hanyoyin ƙarƙashin ƙasa, har idan an iya ware miliyar 300 na sefa wurin gina filayen wasannin da ba sa amfanarwa, ba waɗannan hanyoyin ba ne za su gagari Kamaru ginawa. Yin gini a wurin da akwai tudu mai tsayi ko kuma gangare mai tsauni, a faɗin injiniyoyi a fannin manyan gine-gine, na buƙatar wasu matakan da za a ɗauka a lokacin aukuwar wani bala'i. Simplice Feze na ɗaya daga cikin waɗannan injiniyoyin.
Il aurait fallu baliser la voie sur un rayon de sécurité relativement important, voire un kilomètre.
Ya ce abin da ya kamata a yi shi ne makin hanya ta inda ke tattare da hatsari kuma a faɗaɗa hanyar na tsawon kilomita guda.
Le temps de permettre, n'est-ce pas, aux experts de la sécurité de voir ce qu'il y a Si on a qui sera de tout ce qui est catastrophe naturelle, peut intervenir au cours à Ils n'ont pas pu avoir
Hakan zai ba wa masana a fannin kare haɗura ga jama'a daman ɗaukan matakan da suka wajaba domin kare aukuwan haɗura. A yanzu dai ana ƙiyasta sama da mutane 50 ne wannan zabtarewar ƙasar ta binne har izuwa kuma wannan lokacin. Kambaicin gawarwaki huɗun da aka samu ganowa, babu wani bayanin da ya kunno kai game da sauran, lamarin da ya kai ga tuni aka yanke ƙaunar gano su a raye. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a jamhuri.
A Jamhuriyar Nijar kuwa, masarautar Katsinar Maraɗi ta bijiro da wani tsari na yaƙi ta'amali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. Masarautar ƙarƙashin mai martaba Sultan Ahmad Ali Zaki na neman matasa masu ilimin addini su taimaka wajen wayar da kan 'yan uwansu matasa ta hanyar shirya wa'azuzzuka kan maudu'ai daban-daban da matasan da kansu ke shiryawa kuma su gabatar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Harabar fadar masarautar ce ma'ilmantan matasan ke gabatar da wa'azi ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Sultan Ahmad Ali Zaki. Wa'azin da ke samun halartar dubun dubatan matasan na birnin Maraɗi. Hikima da fasaha ne matasan ke amfani da su wajen jawo hankalin takwarorinsu kan illolin shaye-shaye da sauran batutuwa da suka jibanci rayuwar matasan ta yau da kullum. Ta hakan ne albarkacin cikar shi shekara 2 kan wannan masarautar, Mai Martaba Sultan Ahmad Ali Zaki ya kira ga matasa masu wa'azi da su ƙara ƙoƙari wajen janyo hankalin matasa da ma iyayensu.
Matasa namu a yi ƙoƙari a jawo hankalinsu, uwayen yara a jawo hankalinsu, saboda yau al'umma su ne matasa, su ne za su canjin, su ne za su bunƙasa arziki na ƙasar. Amma in ya zo matasan nan ba su da lahiya, matasan nan ba su bi hanya ta gaske ba, matasan nan sun zama 'yan shaye-shaye, kenan ba mu da al'umma.
Shi kuma a nashi ɓangare gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman da ya halarci taron, ya yaba wa malaman Maradi waɗanda suka amince suka bar matasa suna gabatar da wa'azi.
Gwagwarmaya da ake cikin ta yau ƙasar nan tabbas ta matasa ce. Kuma alhamdulillah a nan jihar Maradi malamai sun gane, sai aka ba matasa mambari, kowa ya zo da maduyin shi saboda jama'a su san abin da ake ciki.
Ko baya ga hanyoyin wa'azi da Sultan kin na Maraɗi ke amfani da su, yana kuma ƙarfafawa matasan gwiwa wajen ganin sun kafa wasu ƙungiyoyi da za su taimaka wajen ci gaban Maraɗi, kamar yadda shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara Alhaji Alkalla ya yaba da kulawar da suke samu daga mai martaba Marimawa Ahmad Alzaki.
Da muka ƙirƙiri wannan ƙungiya, muka je muka zo mu da ita, ya ga manuhohin, ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa ai ya jima yana faɗa wa'anda za su zuwa su yi wannan aiki a kama a yi. Ga mun zo, to Allah ya sa yanda muka taho ɗin nan muna da niyya wadda za mu riƙewa. Ya mu nasiha ya ce to kar ku zo ku fara ku bari. To wannan ƙarfin gwiwar da ya ba mu shi ya sa ci gaban birni da karkara ta riƙe wuta, kuma shawarwarin da ya ba mu su ne muke aiki har kullum.
Su ma matasan a nasu ɓangare sun yaba da yadda suka ce mai martaba na tafiyar da al'amura a Maraɗin, kamar yadda waɗansu suke cewa.
Ko dai abin da na ga ya burge ni, babu kamar mai martaba da Allah subhanahu ta'ala ya zo ya sa yanzu kowa gidan shi ana tafsirin Alkur'ani, kai abu na ci gaba sosai. Mai martaba kuma na ga lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sa cin ruwa ya tai da kanshi yake da riga shi ya je dan talakawa. Wannan abu ne mai abun ga game da zaman shi shekara 2 fi sabilillahi game da talakawa, sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Allah ya taimaka da kyau, gaskiya matasa suna jin daɗi. Allah ya kama mu, ana ta addu'a tun da ya hau sawa yake ana malamai ana Maraɗi da Nijar, duka Nijar gaba ɗaya ana masa roƙon Allah.
Ta hakan ne kuma masarautar ta Maraɗi ta kira ga matasan da su zamo masu biyayya ga dokokin ƙasa da kuma yi ma ƙasa hidima domin gabaki ɗaya a gudu tare a tsira tare.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Jamus, bayan rugujewar gwamnatin haɗin gwiwa da ke mulki a yammacin Laraba, yanzu haka jam'iyyun siyasa masu ra'ayin riƙau sun yi kira ga shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da ya gudanar da ƙuri'ar jaddada goyon baya a majalisar dokokin ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba da kuma zaɓen wuri a shekarar da muke ciki. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya shirya gudanar da kuri'ar jaddada goyon baya a watan Janairu mai zuwa, wanda zai kai ga gudanar da zaɓen wuri a watan Maris. Sai dai yayin da ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasa uku da suka kafa gwamnatin haɗin gwiwa ya fice, Mr. Scholz a yanzu haka zai jagoranci gwamnatin marasa rinjaye, kuma wannan na nufin zai nemi taimakon jam'iyyun hamayya masu ra'ayin riƙau domin a amince da wasu muhimman manufofin gwamnatinsa kamar kasafin kuɗin baɗi da tallafin tattalin arziki
So daga wannan sai na 'yan leman ko?
Me calculation.
da kuma ƙarin tallafi ga ƙasar Ukraine.
Za mu dawo kanki.
Sai dai jagoran 'yan hamayya masu ra'ayin riƙau Friedrich Merz, wanda yake son ya zama shugaban gwamnatin Jamus na gaba, ya ce zai aiki ne kawai da Olaf Scholz idan aka gudanar da zaɓukan ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba.
Das Ende gestern Abend, meine Damen und Herren, ist das Ende der Ampel und damit das Ende der Wahlperiode.
Ya ce abin da ya faru a daren jiya Laraba ya kawo ƙarshen wa'adin gwamnatin haɗin gwiwa ta ƙasar.
Wir haben gerade in der Bundestagsfraktion ausführlich auch über den weiteren Ablauf der nächsten Tage und Wochen gesprochen.
Mun shafe tsawon lokaci muna magana da 'yan majalisar wakilai akan abubuwan da
Es gibt
Je ki 'yan leman tunda ba short version ɗin ne
za su faru a kwanaki da kuma makonnin da ke tafe.
Vertrauensfrage jetzt erst im Januar
Babu wani dalili da zai sa a ɗage zaɓen tabbatar da goyon baya har zuwa watan
Eh, amma ki dan just read the first line na Q ɗin kawai na 'yan lema.
Mehrheit mehr im Deutschen Bundestag.
Janairun baɗi. Gwamnatin haɗin gwiwar ƙasar ba ta da rinjayen da take da shi a majalisar dokoki.
Damit haben wir den Bundeskanzler aufzufordern, und zwar mit einem einstimmigen Beschluss der CDU-CSU-Bundestagsfraktion, jetzt sofort die Vertrauensfrage zu stellen, spätestens Anfang nächster
Shi yasa muke kira ga shugaban gwamnatin Jamus akan ya nemi a kaɗa kuri'ar tabbatar da goyon baya ba tare da ɓata lokaci ba a farkon makon gobe. A jiya ne dai jam'iyyar Liberal Free Democrats ta fice daga gwamnatin haɗaka ta Mr.
Je ki trailer kawai, bari mu sa trailer.
Scholz.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Yanzu sai ki trailing online. Trailing online da sauran lokaci sai ki abin nan. Kanun labarai.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madala, idan kuka leka shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai shafinmu na kai tsaye inda yake kawo muku labarai da rahotanni daban-daban daga ƙasashen duniya, wanda babban labari akan shafin yake cewa babban layin lantarki na Najeriya ya sake faɗuwa karo na biyu a kwana 2. Akwai kuma waɗansu na son na yi wa Kwankwaso butulci, in ji Abba Kabir na jihar Kano. Akwai kuma dalilai biyar da suka sa Kamala Harris ta faɗi zaɓe.
Sai ba zan daina gwagwarmayar bunƙasa Amurka ba, in ji Kamala Harris. Me zai faru da shari'o'in da ake yi wa Trump bayan lashe zaɓe? Amsar wannan tambaya na cikin wannan makala. Idan kuka je shafin namu na bbchausa.com za ku iya karantawa. Akwai kuma bidiyon daga bakin mai ita tare da Sallau na Daɗin Kowa. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Raliya Zubairu wadda ta tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa sai an ji ku.
Da assistant producer.
Bani credit ina da wani.